Kai, zakka ma da ake fitarwa, ya cancanta ma a rinka fitar da kuɗaɗe daga cikin tsarin zakka waɗanda za a rinka shirya fina-finai da faɗakarwa da shirye-shirye domin jama'a su amfana.
A fakan lahu.
Sosai, abin da ke gama Daidai ike da ka gina masallatai da islamiyu, gwara ka je ka ba da kuɗin a shirye-shirye waɗanda mutane za su ɗauki su darasi su amfana a yanzu a yanayin da ake ciki.
Hakan abu ne mai yiwuwa. Adalci kowanne yana da muhimmanci.
Saboda tasirin A ina tasirin yanzu a illolin da ake ganin cewar ana samarwa ta hanyar kallace-kallace, idan ka tura maƙudan kuɗaɗe ka tsaya tsayin aka abun nan, za ka ga cewa yanzu idan har mutum zai ɓata awanni ko iki bacci yana kallon shirye-shirye daga nan ya faɗa nan, ko daga wancan group na WhatsApp ana turawa na nan, to idan aka cika su da irin shirye-shirye ko ina ana yi, babu dama da za a abun nan za a gani.
Dan a tsaftace su a yi waɗanda suka Ya zama ko ina zai shiga wannan zai
Kuma ladan mutum sadakatin jariya ce, ko ina mutum zai tafi yana nan har ba rasuwarsa, in dai za a ɗauka a kalla a gyara rayuwa a amfana a ɗauki wani darasi, mutum zai samu.